أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والعجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na ranar Juma'a, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 11, miladiya na 2021. Mun haɗe zama na huɗu a cikin karatu na risala amaliya mai suna Al-Masail al-Islamiyya ma'al Masail al-Hadithiyya ta Alhaj As-Sayyid Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi a'lallahu maqamahu. Muna a cikin shimfiɗa na wannan risala amaliya, wadda in masu saurare ba su manta ba mun faɗa cewa wannan risala amaliya farida ce a nau'inta, wadda ya buɗe ta da fiqhul akbar, kuma mun zo a cikin kashe-kashe na usuluddin. Mun zo kaso na uku, magana akan annabta, wanda daga inda Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu yayi bayani akan ciratar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga wannan duniya alfaniya, sai Sayyidul Maraji ya taɗarruq akan mu'jiza ɗin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wace mu'jiza daga mu'jizojin annabin rahama? Shine mu'jiza ɗin Alƙur'ani. A wannan risala amaliya, Sayyidul Maraji ya yi taɗarruka a shimfiɗanta bayan da ya ba da taƙaitaccen tarihin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya zo magana akan mu'jizar manzan Allah don ya zama hitamahu misk. Sai ce Alƙur'anu mu'jizatur rasulil al-khalida. Ce Alƙur'ani mu'jiza ce ta jekadan Allah kuma dawwamarmar mu'jiza. Sayyidul Maraji alallahu maqamahu zai shiga akan magana akan mu'jizar manzan Allah keɓe Alƙur'ani. Yake cewa Alƙur'anu mu'jizatur rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alƙur'ani mu'jiza ce ta manzan Allah, amincin Allah a kansa da iyalan gidansa. Alhayya wal khalida, wadda wannan mu'jiza rayayyar mu'jiza ce da bata mutuwa. Wal khalida, kuma dawwamar ma ce wadda bata gushewa. Li'annahu huwa alkitabu samawi, ya ce domin shi Ƙur'ani shine littafi na sama, Alwahid, ƙwara ɗai, allazi aradat lahu mashi'atu sama, wanda soyuwa na sama ta nufa ga Alƙur'ani, ga wannan littafi, an yabqa masunan min az-ziyada wan nuqsan wat tabdil wat taghyir. Yace shi kaɗai ne littafin da irada da mashi'a na sama ta soye ma, ta nufa gare ya wanzu, shi Ƙur'ani ya wanzu masunan, abin tsarewa. Duk wasar mai wasa ba ta isa zuwa ga Alƙur'ani. An tsare shi mina ziyada, daga ƙari, Alƙur'ani bai da ƙari. Wannan kusan Allah ya tsare Alƙur'ani daga tawaya, Alƙur'ani ba ƙari ba rage. Wa tabdil, a cikin Alƙur'ani babu baddalawa, yadda Allah ya saukan da harufan da ayoyin haka suke. Wa taghyir, Allah ya tsare Ƙur'ani daga canji, a cikin Alƙur'ani babu abin da aka canza. Sai Sayyidul Maraji ya ce liyakuna alkitab al-khalid. Allah ya yi ma Ƙur'ani wannan kariya domin ya zamo littafi dawwamamme, wa dastor, ya zamo tsari adda'im, dawwamamme, lil hayati, ga rayuwa, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar ƙiyama. Ma dama hunaka insanun ya'ish ala kurrati turab, matukan akwai wani ɗan adam da ke rayuwa a bisa doron ƙasa, a bisa wannan duniyar ta turɓaya, to Allah zai tsare Alƙur'ani don ya zan hujja ga Allah akan wannan bawa. Wazalik, ce wannan ya faru lima ya hamilu baina daffataihi. Hakan ya faru, Ƙur'ani ya samu wannan karamci daga Allah saboda abin da ke ɗauke da shi tsakanin fatunsa guda biyu, baina daffataihi, a tsakanin fatunsa guda biyu, min ahkamin raqiya, min ahkamin raqiyatin. Qur'ani yana ɗauke da hukunce-hukunce maɗaukaka, wa ta'alimin aliyatin, yana ɗauke da koyarwa maɗaukakiya, wata koyarwa maɗaukakiya, ya tadammanu tatbiquha sa'adatul insan, wadda ɗabbaka abin da Ƙur'ani ya zo da shi garanti ne ga ɗan adam ya zama mai arziki, ya zama ya rabauta a duniya. Wa taqdimuhu, kuma garanti ne ɗan adam ya zama ya ci gaba. Waraqihi wa ta'alihi, ɗabbaka abin da ke cikin Alƙur'ani garanti ne ke da zai sa ɗan adam ya ɗaukaka, ya ɗaga, fi shattal ab'ad, a cikin dukkan sasanni, wa kullul majalat, da kowace mazagaya. Idan ɗan adam ya ɗabbaka Alƙur'ani zai samu ci gaba. إن القرآن بالإضافة إلى أنه كتاب علم وثقافة. سيد المراجع أعلى الله مقامه سيد صادق شيرازي ya ce lalle Alƙur'ani tare da rabawa zuwa ga cewa shi littafi ne na ilimi, ila annahu kitabu ilmi wa saqafa, littafi ne na ilimi da wayewa, wa ahkam wa huquq wa akhlaq, littafi ne kuma na hukunce-hukunce, littafi ne da ya ƙunshi haƙoƙi, littafi ne na akhlaq wa adab, littafi ne da ke ƙunshe da ladubba, wa siyasa, littafi ne wanda yake yana koyar da siyasa, wa iqtisad, da tattalin arziki. Huwa mu'jizatu sama al-khalida, shi Qur'ani mu'jiza ce ta sama dawwamamma, zo athar, ma'abuciyar tasiri, ar-ruhi, ga ruhi na ɗan adam, al-kabir, mai girma, tasirinta mai girma ne ga ruhi, wal ma'anawi, kuma tasirinta na ma'ana, tasirin Qur'ani na ma'ana mai girma, al'azim, mai girma ne. Sayyidul Maraji Ya yi taɗarruka kan mas'alan Ƙur'ani, akan fada'il ɗin Ƙur'ani, dan shi ne mu'jiza dawwamamma a cikin mu'jizojin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce, laƙad tahadda fusaha al'arab, lalle Alƙur'ani ya ƙalubalanci fusaha ɗin Larabawa waɗanda suke ƙwararru a wajen balaga, waɗanda suke ƙwararru a wajen waƙa, waɗanda suke ƙwararru a wajen huɗuba. Ƙur'ani ya musu tahaddi, su ne a sahaba mu'allaqati saba, ma'abuta waƙoƙi ƙwara bakwai da ake ratayawa a Ka'aba don kyawansu. Akwai ashabul mu'allaqat wanda waɗanda suke zarata ne a wajen fusaha da waƙa, akan zo a rataye waƙansu a Ka'aba. To Ƙur'ani ya ƙalubalance su, falam yastati'u an ya'tu bi suratin min mislihi, ba su iya zuwa da kwatankwacin sura ta tamkan Alƙur'ani ba. Haka Alƙur'ani yake tahaddi ga fusaha'ul Arab. Allah yake cewa fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura ta kwatankwacin Ƙur'ani, amma ba su iya ba. Inda suna iyawa da sun zo da ita. Bal Sayyidul Maraji ala Allah maqama wace rahu min khajlihim, sun maraita saboda jin kunyar da suka yi. Ƙura'a Allah ya ƙalubalance su, Alƙur'ani ya musu tahaddi, sai suka koma yajma'una ma allaquhu alal Ka'aba, suka koma suna tara abin da suka rataya akan Ka'aba min mu'allaqatihim hazima, na daga waƙoƙinsu waɗanda suka aka warga aka rosa, wanda kharan hazimatan afwan, na daga suka zo suna tara waƙoƙinsu da suka rataya akan Ka'aba hazimatan, suna waɗanda aka rosa, waɗanda suka watse rundunansu ba ta yi nasara ba, wanda kharan kuma suna abin karyarwa, wa zullan suna halin ƙasƙanci, wa aran da aibi. Amam alƙur'an, a gaban Alƙur'ani sun gaza yin wani kataɓus. Al-mu'jiza fi fasahatihi, Ƙur'ani nan abu amam alƙur'an al-mu'jiza fi fasahatihi, wanda suka gaza a cikin fusahansa, wa balaghatihi, suka kasa a cikin balagan Alƙur'ani, wa fi usulubihi, wa'annan mawaƙan sun ka gaza a usulubi na Ƙur'ani, wa nazmihi, sun ka kasa a wajen tsari na Alƙur'ani. Wala wustata'u, da sun samu iko an ya'tu bi suratin min mislihi, na su zo da kwatankwacin sura ta kwatankwacin Ƙur'ani, lama tawassalu bi tilkal hurubi damiya. Sayyidul Maraji ya ce da ba su nemi tsane na kai ƙarshen Ƙur'ani ba da wa'annan yaƙoƙi da suka kutsa da aka zubar da jini, allati atat ala shakhsiyatihim, wadda wannan yaƙoƙin ta ƙare ta sa a karkashe shakhsiyoyi mayan Quraysh wa rijalatin da mazajensu, wa huddima izum, ta roshe buwayesu, wa kiyanihin da kasantuwansu, wa albasatuhum libasa jo'i. Wayannan yaƙoƙi da suka kutsa ma dan sun gaza zuwa da kwatankwacin Qur'ani, wannan yaƙoƙin suka saka musu libasa ju'i wal khawf, tufafi na yunwa da tsoro, wa zilla da ƙasƙanci, wal maskana da ƙasƙanci. Hadha alquran, wannan alqur'ani al-mu'jiza, mu'jiza ne. Wa hadha alkitabu as-samawi, wannan littafi na sama, al-khalid dawwamamme, allazi fihi ma yas'adu al-insan, wanda a cikin Qur'ani akwai abin da yake sa ɗan adam yayi arziki, wa yarghad, Wa yarghadul hayat, rayuwa ta zama cikin ni'ima, ta yalwanta. Wa yu'ammamu alkhair wal baraka, alkhairi da albarka ya haɗe. Wa yanshuru salam, kuma zaman lafiya ya yaɗu, wasalam da aminci, fi rubu'il ardi, a sasannin ƙasa, wa qabatil bilad, da dukkanin sasannin garuruwa. Waradatin riwayat, riwayoyi sun tisgo, fi fadali ta'allumihi, a cikin fadalan koyon alƙur'ani, wa tilawatihi, da kuma tilawan alƙur'ani, wa hifizihi, da haddan alƙur'ani, wa tatbiqihi, da ɗabbaka alƙur'ani. Duk akwai ruwayoyin da suka tisgo, wal amali bihi, da aiki da alƙur'ani, wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma yuharridu al-insana, na daga abin da yake zaburar da ɗan adam, alal ihtimami bihi, ya zama ya himmantu da alƙur'ani. Sai Sayyidul Maraji, Sayyid Sadiq Shirazi, ala Allahu maqamu, ya ce: wa nahnu huna nashiru ila ba'd minha bi haulillahi wa quwwatihi insha Allah ta'ala. A mu a nan za mu yi nuni zuwa ga sashe na daga fadalan alƙur'ani da fadalan koyon ƙur'ani ɗin da riwayoyi suka zo da shiya. Za mu yi nuni daga wani abu daga ciki da dubaran Allah da ƙarfin Allah, insha Allahu za mu yi nuni akan haka. Sayyidul Maraji a'la Allahu maqamahu sai ya ce, a'la Allahu maqamahu, sai ke cewa fadalu ta'allum alquran wa ta'limihi wa tatbiqihi, fadalan koyon karatun alqur'ani da sanar da shi, da kuma wa tatbiqihi, da ɗabbaka alqur'ani. Yace hunaka jumla min riwayat alwarida, wancananka akwai wa'yansu jumlan riwayoyi da suka tisgo, fi kitabil Kafi, a cikin littafin Kafi a Sharif, wal Wasa'il, da cikin Wasa'ilu Shi'a na fasalul Qur'an, a cikin Wasa'ilu Shi'a fasalul Qur'an, fasali na alqur'ani ko fadalul Qur'an, mumkin ya zanta sahifi ne, amma dukkan ɗabi'o'in ƙwara biyu da ke hannuna su rubuta fasalul Qur'an. Yace nazkur, za mu ambata, ba'daha, sashanta, huna, anan, tabarrukan, dan neman albarka, wa ta'miman lil fa'ida, kuma za mu ambaci wannan a dan haɗewar fa'ida ga shi wannan aiki a ko bayani akan alƙur'ani. Sai ya soma da riwayan da ya zo daga Sa'ad al-Khaffaf an Abi Ja'far alaihi salam. Yace daga Sa'ad al-Khaffaf daga Abi Ja'far alaihi salam, yace: ya Sa'adu, ta'allamu al-Qur'ana fa inna al-Qur'ana ya'ti yawm al-qiyama fi ahsani suratin nazara ilayhi al-khalq. Abu Ja'far alaihi salam ya ce ma wannan almajirin nasa Sa'ad, ya ce: ya Sa'ad, ka koyi alƙur'ani, fa innal qur'ana ya'ti yawm al-qiyama, domin alƙur'ani zai zo ranar ƙiyama, fi ahsani sura, a cikin mafi kyawun sura wadda halitta suka yi duba a kanta. Ma'ana duk wata suran da halittu suka yi kalla, suka yi duba a kanta, to ba su ga sura mafi kyau daga yadda ƙur'ani zai zo ba a ranar ƙiyama. Riwayin yana da tsawo. Sayyidul Maraji ke cewa ila an qal hatta yantahi ila rabbil izza, alƙur'ani zai zo har sai ya tuƙe zuwa ga wanda yake ma'abucin buwaya. Fayunadihi tabaraka wa ta'ala, lokacin da ƙur'ani zai zo, sai Allah wanda albarkokinsa suka yawaita ya ɗaukaka sai ya kirayi alƙur'ani. Allah ya ce: ya hujjati fil ardi Wa kalami as-sadiq an-natiq. Allah sai ya ce, ya kai hujjata a bayan ƙasa, ya kai magana ta mai gaskiya mai furuci, irfa ra'sak, daga kanka, wasal tu'ta, ka roƙi abin da kake buƙata za a baka, washfa'atu shaɓe, nemi ceto mu baka ceton. Kaifa ra'aita ibadi? Allah zai tambayi Alƙur'ani ya ce wa Alƙur'ani a ranar ƙiyama, ya kaga bayuna, ya suka yi mu'amala da kai? Fa yaqul, sai Alƙur'ani ya ce, ya Rab, minhum man sanani wa hafaza alayya. Ya mai renona, daga bayunka akwai suka tsare ni, suka kiyaye a kaina, walam yudayyi shay'an, ba su walaƙantar da wani abu ba daga gare ni. Wa minhum, amma daga cikinsu, man dayya'ni, akwai waɗanda suka walaƙantar da ni, wastahaffa bi haƙƙi, suka walaƙanta, suka yi saku-saku da al'amarina, wa kazzaba bi, suka ƙaryata da ni. Wa ana hujjatuka ala jami'i khalqika, alhali ni ne hujjarka akan dukkan sassun halittunka. A wannan lokaci ne fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka ya ce, wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata, na rantse da girmana, wartifa'i makani, na rantse da ɗagawar makanina, la'asibanna al-yawma alayka ahsana sawab, a wannan ranan zan ba da sakamako a kanka mafi kyawun sakamako. Sannan wala aqibanna alayka al-yawma alim al-iqab, kuma a yau a kanka Alqur'ani za ni yi narkon azaba mafi tsananin narkon azaba. Sayyidul Maraji As-Sayyid Sadiq Shirazi a'la Allahu maqamahu yake cewa ila an qala, har inda yake cewa fayati rajulu, mutum zai zo min shi'atina, ma'ana Abu Jafar yake ba Sa'ad labari, ya ce har inda yake cewa fayati rajulu, mutum zai zo min shi'atina, daga shi'anmu, fa yaqulu, sai ya ce, ma ta'arrabta ni ana, baka sanni bani, ya ce wa Qur'ani, baka sanni bani, qad kana nasaban bi, amma ta'arrafa ni ana. Qur'ani zai zo inda wanda ga shi'a mai ce, baka sanni bani, ana alquran, ni ne Qur'ani, allazi asaharta lailaka, wanda yasa karashi bacci a cikin darenka danne, wa ansabta aishaka, wanda ya sa rayuwanka yau ka shiga wahala, ka ɗauki wahalhalu akan rayuwanka saboda ni. Fayan ɗaliq bihi ila rabbil izza, sai Ƙur'ani ya tafi da wannan mutumin zuwa ga mai reno mabuwayi. Fa yaqulu, sai Ƙur'ani ya ce, ya Rabb, ya mai reno, abduka qad kana nasaban bi, bawanka wannan ya zama wanda ya wahala a kaina a duniya, muwazziban alayya, wanda ke muwazaba a kaina, kullun yana karatu na laila nahara, yu'adi bi sababi, yana ƙiyayya da wanda yake ƙiyayya da shi danni, wa yuhibbu fiya, yana soyayya danni, wa yubghid, Qur'ani ya ce ma Allah wannan bawan yana ƙiyayya danni. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka sai ya ce, adkhilu abdi jannati, ku shigar da bawana Udkhilu abdi jannati, ku shigar da bawa na aljannata. Wa qasuhu khilla min khilal janna, ku rufa yanda shi da ƙawa, ku saka mai ƙawa daga ƙawa aljanna. Wa tawajjuhu bitajin, ku yi ma wannan bawa kambi da wani irin kambi. Fa iza fa'ala zalika, idan aka yi ma wannan mutum wannan abin da Allah ya umurni, fa iza fa'ala zalika bihi, in aka yi ma wannan mutum makarancin Qur'ani, Qur'ani ma shaida a gaban Allah irin wannan ƙawan, urida alal Qur'an, sai a gitta wannan makarancin aka alqur'ani. Fa yuqalu lahu, sai a ce wa alqur'ani, hal radita bima sana'a bi waliyik? Allah ya ce, ka yarda ga abin da ne aikata ma masoyinka wannan? Fa yaqul, sai Qur'ani ya ce, ya Rabb, inni astaqillu hadha, ya mai renona, lalle ni na kaɗantar da wannan ƙawar da anka masa. Fazidu, Allah ka ƙara masa mazid alkhairi, ƙarin alkhairi dukkaninsa. Fa yaqul, sai Allah ya ce, wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da girmana, wa uluwi, na rantse da ɗaukakata, wartifa'i da makani, da ɗaukakan makani na, la ankhilanna lahu al-yawma hamsata ashiya. Allah yi wannan rantsuwa ce zan yi mai ƙawa ta ababuwa ƙwara biyar, ma'a mazidi lahu, ma'al mazidi lahu, tare da ƙari bayan biyar, wali man kana bi manzilati, da duk wanda ke da irin matsayin wanga makarancin da kawashe da zan mai haka. Sai Allah ya ce, ala, ku saurara, innahum shababun la yahrimun, su wayannan makarantan Qur'ani za su wanzu samari da ba za su tsufa ba har abada. Wa asiha'u la yasqimun, za su wanzu masu lafiya ba za su taɓa rashin lafiya ba. Wa aghniya'un la yaftaqirun, za su wanzu mawadatan da ba za su taɓa talauta ba. Wa farihuna la yahzanun, za su wanzu masu fara'an da ba sa baƙin ciki. Wa ahya'un la yamutun, wa'annan makarantan Qur'anin za su rayu ba za su mutu ba, har zuwa ƙarshen hadisi, wanda Sayyidul Maraji ya naƙalo wannan hadisi a cikin Alkafi, mujalladi na 2, safha na 599, hadisi na 1. Har yau a wannan a ƙarƙashin wannan fadalu ta'allumin Qur'an ya zo da riwaya daga Yunus bin Ammar. Ƙala Abu Abdullah alaihi salam, Yunus bin Ammar ya ce baban Abdullah alaihi salam ya faɗa fi hadisin, a wani hadisi ya ce, inna dawawina yawmal qiyama thalathatun, diwanunnuka ranar ƙiyama diwani ƙwara uku ne. Littafai ma'ana na rubuta ababuwa ko da aka rubuta abubuwan da aka rubuta ƙwara uku ne. Fayyuda bibin Adam al-mu'min lil hisab, za a kirayi ɗan adam mu'mini zuwa ga hisabi. Fa yataqaddamu al-qur'anu amamahu, sai qur'ani ya zo gabansa. Fi ahsani surati, a cikin mafi kyawun sura. Fa yaqulu, sai qur'ani ya ce, ya rab, ya mai renona, ana alquran, ni ne qur'ani. Wa hadha abdukal mu'min, wannan bawanka ne mumini. Kada kana ya ta'abu nafsahu, lalle ya zamo yana wahalar da kansa, bitilawati, da karatuna, wa yaqilu lailahu, yana tsawaita darensa, bitartili, da karanta ni, wa tafidu ainahu iza tahajjada, in yayi sallan dare da ni idanunsa na zuban da hawaye. Fa ardihi, Allah ka yardar da wannan bawan kama ardani, yadda ya yardar da ni a duniya. Qala, ya ce shi Abu Abdullah, fa yaqulu al-aziz al-jabbar, Sai Allah wanda yake mabuwayin aljabbar, mai tsananin ƙarfi, sai ya ce, "Abdi, absit yaminak." Sai Allah ya ce, "Ya bawana, shimfiɗa damanka." Wannan bawan yana shimfiɗa hannunsa, fayamla'aha min ridwanullah, sai Allah ya cika damansa da yardar Allah. Wa yamla'a shimalahu min rahmatillah, sai a cika hagunsa da rahama Allah. Summa yuqal, sai a ce, "Hazihi aljanna, wannan ita ce aljanna, mubahatan lak, abi halastawa ce gare ka, faqra was'at, karanta ka dinga hawa-hawa a ranar kiyama. Iya abin da ka haddace, dusan da ka karanta wani abu za ka ƙara ɗagawa sama a aljanna. Fa'iza ƙara ayatan sa'ad darajatan, dusan da karanta aya ɗaya sai ya ƙara ɗagawa daraja ɗaya. Wannan yana daga cikin fadala ta koyon Alƙur'ani da koyan da shi. Bayan da wannan unwani ya tuƙe, Sayyidul Maraji Sayyid Sadiq Shirazi a'la Allahu maqamahu ya ƙulla wani unwani mai taken al-mu'min wal Qur'an, mumini da Alƙur'ani. Ya buɗe ƙarƙashin wannan unwani da riwaya daga Abi Abdullah alaihi salam yake cewa, yanbaghi lil mu'mini alla yamuta hatta yata'allama al-Qur'an. Ya kamata ga mumini kada ya mutu har sai ya koyi Alƙur'ani, aw an yakuna fi ta'limihi, koko kada mumini ya yadda ya mutu face yana cikin koyon Alƙur'ani. An ga? Ya zama yana cikin koyon Alƙur'ani. Daga Uqba bin Ammar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Uqba dan Ammar ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yana cewa, fa inna Allah ta'ala la yu'azzibu qalban wa al-Qur'an. Lalle Allah madaukakin sarki baya azabtar da zuciyan da ta kiyaye Alƙur'ani. Zuciyan da ta kiyaye Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala bai azabtar da wannan zuciya. Wa an Nu'man bin Sa'ad an Ali alaihi salam. An yi wannan riwaya daga Nu'man bin Sa'ad daga Ali alaihi salam, ce lalle annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi qala, khiyarukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce fiyayyunku su ne waɗanda suka koyi Alƙur'ani kuma suka koyar da Alƙur'ani, a cikinku su ne fiyayyu. Wannan a Wasa'ilu Shi'a. Wa fi Nahjil Balagha, Sayyidul Maraji ala Allah maqamahu Sayyid Sadiq Shirazi ya ce ya zo a cikin Nahjul Balagha an Amiril Mu'minin alaihi salam, daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, annahu qal, lalle Imamu Ali ya faɗa fi khutbatin lahu, a wata khutba da yayi. A wannan khutba yana cewa, wa ta'allamul Qur'ana, ku koyi Alqur'ani, fa innahu rabi'ul qulub, dan Qur'ani shi damana ne na zukata. In da damana yake rayan da ƙasa, haka Alƙur'ani yake rayan da zukata. Wastashba'u bi nurihi, ku nemi waraka da hasken Alƙur'ani, fa innahu shifa'u sudur, lalle Alƙur'ani waraka ne ga ƙiraza. Wa ahsanu tilawatahu, ku kyautata karanta Alƙur'ani, fa innahu anfa'u, lalle shine mafi amfani, ko kuma ahsanu a wani riwaya. Ya zo anfa'u, ya zo ahsanu. Wannan yasa sai ya saka wannan kalma a cikin baka. Yana iya yiwa ya za a wani riwaya anfa'u, a wani wuri ahsanu.
Ko anfa'ul qasas ko ahsanul qasas. Shi Qur'ani shine mafi amfanin kisoshi, ko ahsanul qisas shine mafi kyawun kisoshi. Sai mahirul mimbar Imam Ali ce fa innal alima al'amila bi ghairi ilmihi, lalle malami da ke aiki ba da iliminsa ba, kal jahili al-kha'ir, yana da kama da jahili wanda yake ɗimautacce, allazi la yastafiqu min jahlihi, irin wanda ma bai farkawa daga jahilcinsa. Bal al-hujjatu alaihi a'zam, ranan kiyama hujja ta fi girma akan malami, wala hasaratu lahu alzam, hasara ta hilzimta garai, wa huwa inda Allahi alwamu. Malamin da bai yi amfani da iliminsa ba ya fi zama abin zargi a gun Allah. Sayyidul Maraji ala Allahu maqamahu ya ci gaba da cewa daga Mu'adhu ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulu yana cewa ma min rajulin, babu wani mutum allama waladahu alqur'ana, wanda ya koyar da ɗansa alqur'ani, illa tawwajallahu abawaihi yawmal qiyama bitajil mulk, face wannan mutum sai Allah ya ma iyayensa kambiran ƙiyama da kambin mulki, wa kasiya khullataini, kuma za a rufa yanda su ƙawa ƙwara bi lam yuran nasu mislahuma, mutane ba su ga irin wannan ƙawa ba a wajen kyau. An ji daga annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ahlul qur'an hum ahlullah wa khassatihi, mutanen qur'ani su ne mutanen Allah kuma keɓaɓɓu a cikin keɓaɓɓu na Allah subhanahu wataala. An ji daga amirul mu'minin Ali alaihi salam cewa afdalul ibada qira'atul qur'an. Daga annabi rahama sallallahu yana cewa afdalul ibada qira'atul qur'an, mafificiyan ibada ita ce karatun alqur'ani. Har yau an ji daga resa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alqur'anu ghinan la ghina dunahu wala faqra ba'dahu. Shi alqur'ani wata irin wadata ce wadda in mutum ya samu ƙur'ani babu wata wadata koma bayan wannan wadatan ta ƙur'ani, wala faqra ba'dahu, kuma babu talauci bayan an samu ƙur'ani. An ji daga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali a cikin fada'il din alqur'ani ko almu'min wal qur'an na unwanin da sayyidul maraji ya kulla yana cewa ashrafu ummati hamlatul qur'an, mafi ɗaukaka al'umma na su ne maɗauka alqur'ani wa sahabul layl, da wa'anda suke ma'abuta sallan dare, wa'annan su ne fiyayyu a cikin al'umma na. An ji daga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani ma'adabatillah, tabulin abinci ne na Allah. Ma'adaba kaman teburin da za a ɗora abinci nau'i nau'i kuma a kira al'umma domin su zo su ci wannan abinci. To alƙur'ani ma'adaba ne, teburi ne na abinci na girma na Allah. Fata'allimu ma'adabatahu, ku koyi ma'adab ɗin Allah, ku koyi ma'adaba na Allah masabatum iya iyawanku. Inna hadha alqur'ana hablullah, lalle wannan alqur'ani igiya ne na Allah, wa huwa nurun bayna, wa huwa nurun bayyinun, shi haske ne bayyananne, wa shafa'un nafi'un, kuma waraka ne mai amfani shi qur'ani. Ismatul liman tamassaka bihi, qur'ani tsari ne ga wanda ya riko da shi, wa najatul liman taba'ahu, kuma qur'ani tsira ne ga wanda ya bi shi. Alqur'ani tsira ne ga wanda ya bi shi, ce ila akhiril hadith, har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan hadisin kenan bai zo da shi bi tamamihi ba, Bal ya ɗauko mahallin shahid ne ya saka wajen bayani akan al-mu'min wal Qur'an. Sayyidul Maraji ala Allah maqamu ci gaba da cewa wa anhu, an ji daga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace: man qara al-Qur'ana, wanda ya karanta al-Qur'ani, hatta yastazharahu wa yahfizahu, har ya zama ya karfafu kan Qur'ani, ya haddace shi, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da wannan bawa aljanna. Wa shafa'ahu fi ashara min ahli baitihi kulluhum qad wajaba lahum an-nar. Kuma Allah zai bashi ceto, zai bashi daman yayi ceto mutum 10 daga ahalinsa, waɗanda kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ya cancanci shiga wutar Allah, amma kasantuwar ya dage ga koyon Ƙur'ani, ya kuma san Alƙur'ani, Allah ya bashi ceton mutane 10 daga cikin ahalinsa, waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu wuta ta wajabta gare sa. An ji daga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali na cewa hamalatul qur'ani fi dunya urafa wa ahlul janna yawm al-qiyamah. Masu madauka alqur'ani a duniya sune masana, sune urafa na mutanen aljanna, masana a mutanen aljanna yawm al-qiyama, a ranar qiyama. An ji daga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali yana cewa iza qala al-muallimu lis-sabi, idan mai koyarwa ko malami ya ce wa yaro qul Bismillahir rahmanir rahim, faqala sabiyu, sai wannan yaro ce Bismillahir rahmanir rahim, kataballahu bara'atan lisabi. Akan wannan koyarwar da malam ya yi wa wannan yaron na basmala, ya ce mai ya karanta, ya karanta, to Allah zai rubuta bara'a daga wuta daga wannan yaron. Wa bara'atan li abawaihi, zai rubuta barra daga wuta ga iyayensa. Wa bara'atan lil muallim, Allah zai rubuta barra daga wuta daga wanda yake koyarwa. Wayannan riwayoyin Sayyidul Maraji ya zo da suwa, ya zuba su a ƙarƙashin unwanin al-mu'min wal Qur'an, mumini da alqur'ani. Har yau Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu a cikin bayani akan fadalan Qur'ani ya sake ƙulla wani unwani na uku mai taken al-Qur'an shafi'un wa mushaffa'un. Alqur'ani mai ceto ne kuma wanda ake neman ceto da shi. Shi Qur'ani karan zai ceto, kuma ran kiyama za a nemi ceto ga Alqur'ani. Yace daga Ishaq bin Ghalib qala qala Abu Abdullah alaihi salam, yace baban Abdullah amincin Allah a kansa yace idza jama'a Allahu azza wa jalla al-awwalina wal akhirin, idan Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, izahum bi shakhsin, suna wannan hali sai kawai a ga wani mutum ya bula ya bayyana, qad aqbala, gashi ya fuskanto, lam yura qattu ahsana suratan minhu, ba a taɓa ga wani mutum mafi kyawun sura da gare sa ba. Fa iza nazara ilaihi almu'minun, in mu'mine suka yi duba zuwa ga wannan mutum sai su tarar wa huwa alquran, shine alqur'ani. Qalu, sai su ce haza minna, wannan yana daga gumu, yana daga gare mu. Haza ahsanu shay, wannan shine mafi kyawun abu ra'ayina da muka gani. Fa izan taha ilaihim, in qur'ani yazo gun wayannan mu'minai, jazahum, zai sakanka musu, ila an qala, har inda Imam yake cewa hatta yaqifa an yamin al'arsh, har alqur'ani ya tsayu a daman al'arshi. Fa yaqulu al-jabbar, Allah mabuwayi yace, fa yaqulu al-jabbar, Allah mabuwayi azza wa jalla wanda ya buwa ya ɗaukaka, sai ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da girmana, Wartifa'i makani, na rantse da ɗagawar makani na, la'akrimanna al-yawma man akramaka, zan girmama a yau, zan mutunta duk wanda ya mutunta ka. Wala uhinanna man akhanaka, a yau zan walakanta duk wanda ya walakanta ka a duniya. Wannan duk Sayyidul Maraji ya zo da su a wajen magana akan fadlin Qur'ani a ƙarƙashin unwanin Alƙur'an shafi'un mushaffa'un. Ya zo da wani riwaya daga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa, ya ce: man qara al-Qur'an fa zanna anna ahadan u'tiya afdala ma u'tiya faqad haqqara ma 'azzama Allah wa 'azzama ma haqqara Allah. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali ya ce duk wanda ya karanta Alqur'ani, fa zanna, yazzace, anna ahadan, cewa lalle akwai wani, u'tiya, wanda an ka bashi, afadala mimma u'ta, a fiye da abin da an ka bashi na alkhairai, faqad haqqara ma azzama Allah, to lalle wannan bawan ya walakanta abin da Allah ya kaskantar da abin da Allah girmama, wa azzama ma haqqara Allah, kuma ya girmama abin da Allah ya walakantar. Ka karanci Alqur'ani ka tsammani wani ya samu wani abu wanda baka samu ba, to ka girmama a ka kaskanta abin da Allah girmama, sannan ka girmama abin da Allah kaskanta. Daga Talha bin Zaid, daga Abi Abdullah alaihi salam ke cewa: inna hadha alquran fihi manarul huda, lalle wannan alqur'ani a cikinsa ake samo munara, tsoron wanda ake hanga ta shari'a, to alqur'ani take. Wa masabihu duja, alqur'ani fitillu ne na duhu, shi ake haskawa ya kuranya duhu. Falyajilu jalul basarahu, mai yawo da gani yayi yawo da ganinsa. Wa yaftah liddiya'i nazarahu, ya buɗe ganinsa ga haske. Fa inna tafakkura, zai samu lalle tunani, hayatu qalbi, hayatu qalbin, shine rayuwa na zuciya. Fa inna tafakkura hayatu qalbil basir, lalle tunani shine an rayuwar zuciyar mai gani. Kama yamshi mustanir fi zulumati bin nur, irin yadda wanda ke haskawa a cikin duhu yake haska wani abin haskawa, ko wuta ko kendir ko abin da ya kama da wannan, dan ya ga gabansa, haka Alƙur'ani wanda yake karanta shi ko ya riƙe sai ɗabbaka shi yake haska mai dufai. Ba za ka rayu a duhu ba, duniya da lahira. Daga Sama'a yake cewa: qala Abu Abdullahi alaihi salam: yanbaghi liman qara alquran, ya kamata ga wanda karanta Alqur'ani, idza marra bi ayatin, in ya gitta ga wata aya, ya shuɗa ga wata aya, min alquran, daga Alqur'ani, da fiha mas'ala, a cikin wannan aya akwai tambaya, akwai wata mas'ala, au takhwif, ko akwai tsoratarwa, an yas'ala, yayi roƙo, inda zalika, gun wannan ayar, haira ma yarju, fiyayya alherin abin da ke ƙauna. Wa yas'alahu al'afiya, ya roƙi Allah ya bashi lafiya daga ibtila'in wannan ayan, minan nari, daga wuta, wa min al'azab, daga azaba. Ma'ana, a duk sanda mumini yake karanta Alƙur'ani, in ya biyo a ayan da ke magana kan ni'ima aljanna, kar ya shuɗe, ya tsaya ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan ni'ima ɗin. Idan ya shuɗa, wal iyazu billah, zuwa ga ayan da ke magana ga narkon azaban Allah, kada ya shuɗa yana mai ko oho, ya tsaya ya roƙi Allah ya kare shi daga wannan azaba wadda ya yi alƙawari a Alƙur'aninsa na wanda ya aikata nau'in aiki kaza zai mai. Wannan shine abin da ya kamata ga mumini a lokacin da yake karanta Alƙur'ani, Wannan duka ya tisgo a cikin abin da Sayyidul Maraji idan riwayoyin da ya zo da su a ƙarƙashin Alƙur'an shafi'un mushaffa, Alƙur'ani mai ceto ne, abin neman ceto da shi. Sai ya zo da wani riwaya wa an sukuni an Abi Abdullah, daga baban Abdullah, an aba'ihi, daga iyayensa, alaihimus salam, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi hadithin, yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi, yace: izal tabasat alaikumul fitanu ka qita'il layli al muzlim. Idan fitina ta rufe ku, idan fitina ta rufe ku, ta rufe ku kamar wani yankin dare mai duhu, fa alaikum bil Qur'an. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce na umurce ku da ku koma ma alqur'ani, fa innahu shafi'un wa mushaffa'un. Lalle Qur'ani mai ceto ne kuma abin neman ceto, ana neman ceto ga alqur'ani. Wa ma khalun musaddaqun, wa ma halun musaddaqun. Qur'ani me kai ƙara ne kuma abin gaskantawa. Me ake kira da mahalu? Wannan kalmar na mahalu ana cewa mahalahu ila sultan, ya kai si'ayan shi zuwa ga sarki. Mahalu shine wanda zai ɗauki labari ko bayani ya kai ya faɗi ma sarki, abinda ake kira si'aya da Larabci. Ka kai ƙaran wani, ba ƙara irin na husuma ba, irin na haɗi, irin na haɗi. Sai mutum wanda yake zo ya kai masarki wani labari akan wani, ya ce wane ya yi kaza, ya yi kaza, ko yana kaza, yana kaza, shine si'aya. To shine da ma'ana mahalu, ma'ana Ƙur'ani a wannan hadisi wa mahalun musaddaqu, shi Ƙur'ani mai kai ƙara ne abin gaskantawa. Ana iya samu mahal amma ghairu musaddaq, wanda shi ba abin gaskantawa bane. Yana na mai je ya kai wa sarki ƙara, si'aya, amma sarki ya ƙaryata shi, ya ce bai yadda ba. To amma fa Ƙur'ani shi zai kai si'ayanka, zai kai labarinka ne da ka yi mu'amala da shi a duniya gun Allah, kuma in ya kai wannan labarin gaskanta shi za a yi. Shine Annabi Rami ke cewa wa ma halun musaddaqun, shi Qur'ani mai kai ƙara ne gun shugaba kuma abin gaskantawa na shi. In ya faɗa ya ce wane ya girmama ni, Allah zai yarda. In ya ce wane ya walakanta ni, Allah zai gaskanta shi. Wa man ja'alahu amamahu, kwassa Qur'ani a gabansa, qadahu ila aljanna, to Qur'ani zai zamo jagoransa zuwa aljanna. Wa man ja'alahu khalfahu, duk wanda ya mai Qur'ani a bayansa, wal iyazu billah, saqahu ila nar. Annabi ya ce Qur'ani zai kora shi zuwa wuta. Wa huwa dalilun yadullu ala khairi sabil, ala khairi sabilin. Shi Qur'ani shine mai shiryarwa, wanda ke shiryarwa akan hiyayya hanya. Wa huwa kitabun fihi tafsilun, shine littafin da a cikinsa ke da bayanai rarrabewa, wa bayanun, wanda ke da bayani, wa tahsil, da samuwa na kowane abu da muke bukata. Wa huwa al-fasl, shi rarrabewa ne. Laysa bil hadhal, Qur'ani ba wasa bane. Wala huzar wal batan, yana da ciki da waje. Qur'ani yana da ciki, yana da waje. Fa zahiruhu hukumun, zahirin Qur'ani hukunci ne. Wa batinuhu ilmu, baɗininsa ilimi ne. Zahiruhu aniqun, zahirin Qur'ani ɗarkakakke ne. Wa batinuhu amiqun, cikin Qur'ani mai zurhi ne. Lahu nujumun, yana da tauraro. Wa ala nujumihi nujumun, akan tarmamunsa akwai tarmamu. La tuhsa ajaibuhu, mamakayyan Qur'ani ba sa ƙididdigowa. Falyajilul jalu basarahu, mai yawo da gani yayi yawo da ganinsa. Wal yabluga sabha nazarahu, ya kai iya ƙurewar ganinsa. Aga yanju man aqaba, Annabi Rahama ya ce bayan duk iya zagaye da za ka yi da yawo da ganinka da za ka yi, za ka da Ƙur'ani yanju man atiba, yana tsiratar da wanda ya halaka, wa ya takhallasu man nashaba, duk wanda ya faɗa a akafu aka farautai, to Ƙur'ani yana ya tsamo shi. Fa inna tafakkura hayatu qalbil basir, lalle tunani shine rayuwar zuciyar mai gani. Kama yamshi mustanir, kamar yadda wanda ke haskawa yake tafiya fi zulumat a cikin duhwai bin nuri da haske, to haka Qur'ani yake haskawa a rayuwanku. Fa alaikum bi husni takhallus wa qillatu tarabbus, na umurce ku da kyakkyawan takhallusi da kuma ƙarancin tarabbus, jira. Wayannan suna daga riwayoyin da Sayyidul Maraji yayi sardidin su ya jero a cikin wannan risala amaliya, a inda yake bayani akan mu'jiza ɗin Alƙur'ani mai girma, wanda a cikin wayannan duk shimfiɗa yake yi. Kamar yadda muka faɗa, ya buɗe littafin ne da fiƙihu babba, shine abin da ya shafi tauhidi. Mun zo kaso na uku, magana akan annabta. A cikin wannan bayanin ne ya zo da mu'jizar annabin rahama, ya shimfiɗa alƙalaminsa wajen bayani akan fada'ilin Alƙur'ani don ya kwaɗaitar da muminai zuwa ga komawa ga karatun Alƙur'ani domin amfaninmu a duniya da lahira. Bayan wannan unwani mai taken Alƙur'anu shafi'un wa mushaffa, a Sayyidul Maraji ya ƙulla wani unwani mai taken Annabiyu wal Qur'an, ma'ana annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Alƙur'ani. Ma'ana ya annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama wa alihi yake ji da Alƙur'ani, ya yake mu'amala da Alƙur'ani, shine abinda za mu je da shi a karatu na biyar in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa. A jalsa mu na biyar insha Allah za mu tashi a ƙarƙashin wannan unwani, Annabiyu wal Qur'an sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anan zan dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله، في أمان الله.